Annabi ya ce ya bar yaƙin ya yi abin nan. To yanzu ya zama ja'iz kenan, ko kuma idan misali kai kana da kuɗi amma ba, misali kai ka je Makka amma lokacin baka je da matarka ba, ko a kana kuma kana ganin kana iya biya mata, amma a lokacin kuma tunda akan wannan baka da kuɗin za ku je tare da ita, to shikenan sai ka bari kenan sai lokacin da Allah aka sa ya sa aka samu kuɗin ko kuwa sai a yi.
Allah saka da alkhairi. Tambayar sa kan wancan bawan Allah na sahabin manzon Allah da ya ji muhimmancin ko kuma illar tafiyar mace ita kadai, bayan an riga an rubuta shi a cikin wani yaki, saka ce masa ba a tafi, mace ba ta tafi ita kadai, alhalin ga matansa tafi aikin haji. To ya tashi, annabi ce ya bar zuwa yaƙin ya tafi gurin aikin haji tare da matansa. Tambayar sa nan, misali mutum ne Allah ya hore masa shi ya aikin haji shi kansa, da wasu shekarun kuma Allah sai ya hore masa zai iya biya wa iyalinsa, amma bai da kuɗin da za su tafi tare, kuma ga wannan hadisi mace ba ta tafiya ita kadai, shin wannan dole kenan sai ya yi ƙoƙari sun tafi tare ko kuma haji ya faɗi kanta? Allah saka da alkhairi. Ala ayi halin an yi bayanai, malaman hadisi sun fassara hadisan da bayanai gurgurdun hali. Aka ce in aka samu musulmin ƙwarai maza da mata za su tafi aikin haji, amintattun mutane, wani babu laifi za a iya ɗaukar ta a ba su tafi amana. Imam Malik ma ce in dai aka samu mutanen kirki, ko da ba mata, in maza ne amma duk mutanen kirki da aka da imanin su, a iya ba su ita amana su aikin haji. Wannan matsayin musulmin a saboda amana na fatan fahimta.
Ko da babu Muharram.
Sai ko ba su Muharram, in an samu ma'muna, ma'ana amintaccen jama'a, za ta bi su. Amma yadda malama suka fi ingantawa, in so samu ne ya zama matan da za su fi tare da mazan su ne ta bi su, wannan ya fi daji. Amma ka samu maza da mata za su tafi ta bi su, wannan babu laifi. Aka ce in ko ya zama ko lalura kuma lallai ne kuma ya kamata tafi aikin haji, misali ta sauka farali, ba samu mata ba tare da maza, amma mazan amintattu ne, an yi da su, ba namiji ɗaya ba ne, amma namiji ɗaya ne wani bai yiwa, maza ne da yawa amintattu, wani za ta iya bin su je aikin haji, wannan an ce babu laifi. Allah samu dace. Wannan shine a cikin ce. Alaikum salam. Ina zuwa.
Malam, ba tambaya ta ɗaya ce amma.
A ran zai ka fara za ka ce kenan ai gangan ne. Ai shi ya gama wancan aiki ne ai. Wancan hukuncin kisa ne a zarta a kansa ba ya ba shi wannan ya zartar masa. Ai babu da wanda zai yi kuma. Inda kuna abin da zai yi a shi ka fara kenan, ko kuma ya biya diya, ko kuma aka ce shi. In dai har an ɗauke masa hukuncin kisa, sauran abubuwan da gaba da an ɗauke masa ai. Ai kafara na kuskure ne ai. Kisan kuskure ke sa ai kafara. Wannan ai mutum ya kashe mutum da gangan ake magana. Wanda ya kasa an kashe shi kamata a yi. Ka fahimci wannan? To sai aka gano shi wanda aka kashe ya taɓa kashe wani. Ba ya wannan komai. Zama ta kafara da zai yi.
Wata baiwar Allah ta ce ne ba ce Wa'azin da kai musu a wancan makarantar.
To.
Ta ɗauka musu alƙawarin cewa za ta
Gaskiya ne. Na tuna, amma gaskiya lokaci ya kure. Don Allah ya min afuwa, in Allah sa wani sati na zuwa tuna mini. Wannan zai da dogon lokaci. Gaskiya na manta ne. Wancan satin ma bayan na gama karatu na tuna, kuma yanzu ma haka. Don Allah ya kuri, gaskiya ne. Don Allah ce mata ya kuri, insha Allah in Allah kai mu satin gaba zan yi. Insha Allah. Wa alaikum salam. Ban ji farkon maganan ba. Sallah? A gyara maganar, ban faɗi wannan ba. Maganar sallah ba ta taso ba a nan ai, ban ce ba maganar sallah ba. Ca na yi duk mutane da aka haife su ko wanda aka haifa ba ta hanyar aure ba, to mafi yawa an fi samun mushkiloli auren su. A maganar ibada babu da shafe shi, in yayi ibada mai kyau Allah zai karɓa, an rage masa daraja da nasaba. Na yi maganar tarbiyya ne, wasu kan samu rashin tarbiyya da farko domin ana jin haushin society, sun da ba wanda ke son a ce ya haifi wannan da uwar ma ba ta son sa, sai ga an masa ta tarbiyya mummuna, in Allah bai taimake shi ba shi ma sai fandare, amma bai shafi addininsa ba. In Allah ya taimake shi ya zama musulmin ƙwarai, yayi imani, aljanna zai tafi.
To a gyara mun magana su ne.
A soke maganar kabila a wurin magana. Kuma in ka ce wannan ba fa su kadai ba, mu ma cikin mutane ba kuma su yi. Yawa, zai zama. A ba duka ba. Ba da mu ce jam'i, bai yiwa mun jam'i, mu ce gaba ɗaya alal itlaq. Yawa, to a bar shi nan. A bar maganar kabila dai. Wato a ka'ida musulunci a yi bina'i ala majhuli. Kullum za ta tambaya ai an su dai. In za ta tambaya don Allah ai tambaya dai akan, amma ka san muna tare da yan uwa, kuma duk kabilun muna tare a addini mu ɗaya. Yasa an wata magana ta fito wanda za ta dan soki kabila, wanda zai ji ciwo. Eh, yasa don Allah mu ya haƙuri. A faɗi maganan wasu sun yi kaza ko a faɗi aikin, amma kada faɗi masu aikin. Wannan shine. Kuma ba wata kabila ba, ko wata kabila na samu wannan. Ko kai ma ana kabilu akwai wanda suka yi da suna haihuwa da yanzu. Kaga kabilan ma suna nan ba za aure, suna nan za ta haihuwa. Ka bar maganan kabila kai da Allah shirye mu. Ina zuwa dai kafin zo mai tambayar. Duk kabila akwai na ƙwarai, akwai na rashin ƙwarai. Ina zuwa dan Allah. Dala ya haƙuri, a haƙuri mana. Ba kowace kabila da irin ta illa. Kai ma ka bijiro wata illar kabilar ka a wata kabila ba ta karbuwa. Kuma wata kabila ba ta irin wannan. Barin ga maka ɗaya, a wata kabila ka san luwaɗi a cikin mutanen mu ne. Duk da Turawa ka san mu mutane muke yi. Kuma ka san azaban ta ko? Allah kare mu.
Da da ciki, wannan gaskiya laifi ne babba ƙwarai. Shi da malama sun bayani, wasu sun ce in ya kai wata 4 to wannan ya zama mutum ya yi kisan kai. Wasu sun ce in bai kai wata 4 ba da sauƙi, amma wasu sun ce ko yau ciki ya shiga an tabbatar cikin ne aka fidda shi, an kai ya kisan kai. Allah kiyaye mu, duk da laifi ne. Kan muhimmancin lada ne da aikin ladan, musamman ga permanent ladan da aka nada. Shin ko da an ga shiga ta taho, wani daban zai iya kiran sallah ko sai shi ya zo? Ta dama ai kowane aiki aka nada masu yi, in dai har an nada masu yi, to wanda yake na farkon ana sa masa mataimaka akalla ɗaya biyu. To in shi jagoran nan, shi ne ya kamata ya kiran sallah, sai dan ya ce wani yayi. Amma inda wanda aka nada na nan, bai kamata wanda bai cikin nadadun ya kiran sallah ba. Wannan shine. Amma da zummin kowa ya kamata ya iya kiran sallah, in ba ladanin ne ma zai iya kira misali. Amma an wakilta wasu, kamar limanci ne, bai yiwa ga liman wani zai sallah, haka ma ladancin ma. Da za an akwai ladanan su suka fi cancantan abin su kiran. Wannan shine, Allah samu dace.
Saboda shi ya taimake su suka sami wancan fili da aka kafa wancan makaranta.
Alhamdulillah.
Kuma a shekara 1979 shine wanda ya fara ba da taimako gudunmawa ta naira 500 wanda suka samu ƙarfin gwiwa aka gina wancan makaranta.
Allahu akbar.
Na biyu, suna maganan taimakon da ya yi a wajen gina masallaci na Abuja. Don cewa shi ne ya tsaye lalle aka yi Gashi masallaci Abuja ya kafu, wanda suke yan uwan kishiyan addinin mu, kaga har yanzu abin bai kai ko ina ba.
Wannan gaskiya ne. Haka yake.
So wannan dalilai ne suka ce suna son da Allah idan an zo, dama an mishi addu'a jiya, amma tun da muka karɓi wasiƙa ya kamata lalle a shaida musu, ya faɗi don a yi musu.
Alhamdulillah.
Shine.
A wannan suka ce ba tambaya ba ce, sako ne daga wancan makaranta tamu ta iyalanmu ta mata. To alhamdulillah, sako su shine suke bukatan dama jiya an yi, amma yawan Allah sa gama karatu ma a kara wannan bawan Allah dan wani mu a Janar Shehu Musa Yar'adua da Allah masa rasuwa shekaran jiya, cewa musamman shine ma kusan foundation na asalin gina wancan makaranta su da taimakon sa aka samu gina wannan makaranta a filin ma. Allah saka da alkhairi.
Bayan filin ya ba da.
Bayan filin kuma ya ba da naira 500 a wancan lokacin 279, kuɗi na da daraja. Aka gina wannan makaranta da taimakon da ya bayar. Kuma ga na Abuja, masallacin Abuja, alhamdulillah, dukan mun sani da taimakon sa da ƙoƙarin sa da ya har masallaci kan wannan matsayi, alhamdulillah. A ce masa addu'a, wannan wajibi ne wanda ba ma su sun faɗa ba, addu'a kullum ana na ta yi dole dan Allah sai sa muka da dan za masa addu'a. Ma mun shi ne farko abin da na fara faɗa kafin fara wa'azi, domin kada mutum wani mu ya zama mana fitina ko tashi hankali kamar da kafirai suke yi. Mu mun san in dan waye mutu lokacin sa da yi, ba mai mutuwa sai lokacin sa yayi. Dan da muke son sa lokaci dole mu hakura, dan da arna suke kin mutum in lokacin sa bai ba dole ne su bashi. To mun san wannan kafirai ne suke cewa sai mun ga me ya kashe shi ya kai, wannan aikin banza ne. Ko an gano abin da kashe shi ba zai dawo ba, lokacin sa riga yi. Sai dai a musulunci in abin da ya bayyana za a hukunci akan wannan. Kamar da na faɗa, musulunci bai amfani da abin da bai gani ba ko bai ji ba ko kuma ƙarya ko zato, sai abin da yake fili. In abin da ya bayyana wani sai a hukunci akan wannan. Amma tunani da abin da zai haddasa fitina ko tashin hankali, musulunci bai san wannan haukan ba. Da za mu musulmi ba za mu bi wanda ba san addini ba su haddasa mana fitina ko tashin hankali ba, da mu musu abin da muke yi. Wannan shine abin da na fara nasiha kafin in ci gaba da wa'azi. Allah ya samu dace. Sallu ala nabiyil karim.